Ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah da ya ƙara haɗa fuskokinmu a zama na biyu a cikin wannan shiri mai suna Daga Kundin Magabata. Yau za mu tattauna ne a taƙaice a kan malaman Tijjaniyya su suke koyawa mabiyansu shirka don ba su ɗauke ta komai ba. Daga cikin abin da za mu a wato ainihin saurara a kai shi ne maganar ɗaya daga cikin malamansu da yake tabbatar da cewa mutum ko ya yi shirka, ko ya ƙi Allah, ko ya ƙi Musulunci, to zai shiga aljanna.
Wannan ta ce tambaya ta ƙarshe akan makalla, ko da yake ya yi ta da harshen Turanci.
Ga shi.
Amfani. Ku gane wannan fa, inda za ka yi shirka ma da Allah, ka ƙi Allah ma. Ka gane, ka ƙi addinin Musulunci, inda za ka so Annabi sai ya maka wani yanayin amfani, kamar yadda Imam Al-Abbas ya bamu labari ko a mafarkin shi mashhur ko wanda ya ga Abu Lahab maƙiyin Allah, maƙiyin Annabi, amma saboda ya so Annabi ne shi na lahaza kawai.
To ka duba wannan magana cewa ko da mutum ya ƙi Allah, ya ƙi addinin Musulunci, to in ya so Annabi zai shiga aljanna. Wannan aƙidar su ce, ba wai sai kaɗai iya wanda ma ya so Manzon Allah ba, har wanda ya so Shehu Tijjani ma, gurare daban-daban. Kaɗan daga ciki shine maganar shi Shehu Tijjanin a cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya Limuridis Sa'adatil Abadiyya. A cikin wannan littafi shi Shehu Tijjani yake cewa, man ahabbana, duk wanda ya so mu, ranar alƙiyama, yuqalu lahu dukhulil janna, za a ce da shi kawai ka shiga aljanna. Wa man abghadana, duk kuma wanda ya ƙi mu, wa mata ala zalika, kuma ya mutu akan haka, yuqalu lahu dukhulil nara, sai a ce da shi shiga wuta. Wannan shine ma'aunin shiga wuta ko aljanna a wajen Shehu Tijjani da mabiya ɗariƙar Tijjaniya. Amma a wajen Allah da Manzon Allah, ƙa'idar shine illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da zuciya tsarkakakkiya. Wacce zuciya ce wadda take tsarkakakkiya? Shine wadda ta je wa Allah da zuciyar da take tsarkakakkiya daga shirka, kamar yadda ayoyi suke nuna hakan. Shi kuma yana ganin cewa shirkar ma ba za ta shiga hana ka shiga aljanna ba. Allah ya ce, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya yafewa in aka yi shirka da shi, amma yana yafe laifin da bai kai shirka ɗin ba. Sannan Allah ya ƙara cewa inna shirka la zulmun azim. Shirka akan harshen Luqman, shirka wato zalunci ne mai girma. Allah ya ce innahu may yushrik billah, duk wanda i shirka da Allah, to Allah ya ce harramallahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa ma'wahun nar, makomarsa kuma ita ce wuta. Duk kuma wanda Allah ya shigar da shi wuta, Allah ya ce faqad akhzaitahu, Allah ka tozartar da shi. To wanda Allah ya tozartar da shi, yaya kai kuma wato lauyan gaba gaɗi, limamin Abuja, za ka buɗi baki ka ce wai zai samu wani tagomashi? Wanda Allah ya tozartar. Allah ya ce wanda ya shigar da shi wuta, to Allah ya tozartar da shi. Wa malil zalimina min ansar, wanda suke azzalumai kuma ba su da wani mataimaki. Wanda Allah ya yi wannan, Allah ya ce idan ya shigar da kai wuta ya tozartar da kai, sai ya ce azzalumai kuma ba su da wanda zai wato ainihin taimake su. Azzalumai mushrikai, don Allah ya ce inna shirka la zulmun azim.
Shine mafi girman zalunci. Su kuma azzalumai, wa malil zalimina min ansar, ba su da mai taimakon su. Wanda kuma Allah ka shigar da shi wuta, faqad akhzaitahu, ka tozartar da shi. Wanda Allah ya tozartar da shi, ya ce ba shi da mataimaki a ranar lahira, kuma makomarsa ita ce wuta, khalidina fiha abadan, yana bi dawwama a cikinta. Amma kai limamin gaba, lauyan gaba ga limamin Abuja, ga abin da kake faɗa.
Ku gane wannan fa. Inda za ka yi shirka ma da Allah, ka ƙi Allah ma, ka gane, ka ƙi addinin Musulunci, inda za ka so Annabi sai ya maka wani yanayin amfani, kamar yadda Imam Al-Abbas ya bamu labari ko a mafarkin shi mashhur ko, wanda ya ga Abu Lahab makiyin Allah, makiyin Annabi, amma saboda ya so Annabi ne shi na lahaza kawai.
Shi ma kaga ya ce Imamul Abbas ya ba su labari, shi dai shehun nasu. Haka Allah a wani wajen yake cewa faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake buri, yake son ya samu wani tagomashi idan ya gamu da Ubangijinsa, Allah ya ce falyamal amalan saliha, to ya aikata aiki nagari. Aiki nagari shine da'a ga Allah da manzon Allah. Allah ya ce wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan, kada yayi shirka a cikin bautawa Allah, kar ya haɗa Allah da wani a cikin bautarsa, kowane ne wannan mutumin. To wannan shine zai samu wani tagomashi a wajen Allah. Amma shi kuma malaminsu, lauyan gaba gaɗi, limamin Abuja, ga abin da yake faɗa wanda ya koya ne daga wajen shehunsu.
Ku gane wannan fa. Inda za ka yi shirka ma da Allah, ka ƙi Allah ma, ka gane, ka ƙi addinin Musulunci, inda za ka so Annabi sai ya maka wani yanayin amfani, kamar yadda Imam Al-Abbas ya bamu labari ko a mafarkin shi mashhur.
Ka duba, wai da mafarki ake kafa wannan hujja, ake tabbatar da irin wannan aƙida mummuna mai haɗari da take rushe addinin Musulunci, take tarwatsawa da baza koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka faɗa kuma, sun koyo ta ne a wajen shi Tijjani ɗin, gurare daban-daban. In kana karanta littattafai irin su Ar-Rimahu, irin su Jawahirul Ma'ani, da kuma wannan da a cikin wannan littafi ɗin, Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridis Sa'adatil Abadiyya. Maganganu munana. Wannan ne ya kawo ƙarshen zamanmu a wannan halƙa ɗin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.